Ya sunanka? Ta da kanka.
Nasiru Abdullahi.
Shekarar ka nawa?
Gaskiya ban da takardun haihuwa a yanzu haka. Tun
Ok, ka kiyasta ka kana kai shekara nawa?
Sai dai a hasashe.
To hasashe kai shekara nawa? Ka tada kanka ma.
A hasashe zan iya shekara 27 haka zuwa da takwas.
To kai mutumin ina ne?
Ni ɗan Batsari ne.
Dan cikin garin Batsari?
Eh.
Ok, ina ka haife ka?
Gama mai taya.
Gama mai taya an ka haife ka?
Ai.
Ok. Ka yi karatu?
Gaskiya na yi karatun Arabi amma ni ban yi
Ka tada kanka. Ka yi karatun Arabi.
Eh.
Ka sauke Qur'ani?
Eh?
Ka sauke Qur'ani?
Gaskiya ban sauka ba.
Ok, amma ka yi karatun Arabi, ba ka yi karatun boko ba.
Eh.
Ok. To me ya faru tsakaninka da wanga yaron Aliyu jiya? Tada kanka.
Gaskiya abin da ya faru.
Eh.
Eh. Ya gani ne kama yanzu haka a yanzu haka abin da halin da ake ciki.
Eh.
Fi sabilillahi a rayuwata ba ni da komai.
To.
Ko ba haka ba?
Talauci ya ma yawa kenan.
Mahaifana kuma gaskiya dattawa ne.
Eh, me ya faru da kai da Aliyu?
Eh, zan faɗi ma abin da zai zo hagu.
Ina ji.
Ko ba haka ba?
Mm.
Mahaifana dattawa ne.
Eh.
Ƙarfinsu gaskiya ya ƙare.
Eh.
Ni kuma ina son in taimaka masa, gaskiya ba ni da shi. Ko ba haka ba?
Haka ne. Mm, haka ne.
Eh. Don a yanzu haka ma mahaifiyata tana wajen irin aikin masara na haka.
Eh, na ji.
Kuma ka gani kamata duk nauyin yanzu tun da dai tun karanta sun kula da ni, ni ma yanzu kamata in kula da su.
Ka tada kanka, ka tada kanka, eh. Eh.
To na rasa yadda zan yi kuma ban da shi.
Eh.
Ko ba haka ba?
Eh.
Abin da ya sanya fi sabilillahi.
Eh.
Na ji ana cewa an sha jini ana samun kuɗi.
Ok.
Ni ka ji dalilin da ya sanya har ya kai ni ga wannan abu.
Eh, to me ya faru tsakaninka da yaron har ka yanka shi jiya?
Eh. Shi ne na ce to bari zan samu wani in yanka in sha jini shi. Ƙarshen ta Allah ya taimake ni in samu abin da zan riƙa taimakawa.
Ok. To jiya ya an kai yaron har ka yanka shi?
Ka ji ni Eh, cikin gida ne na ga shiga.
Ya shiga wani gida, Wani kango.
Kango haka.
To da ya shiga kangon me ya faru?
Shi ne na bi shi.
Eh, da ka bi shi sai me ya faru?
Eh. Na yanka shi.
Ok, sai ka yanka shi.
Eh, na lashe.
Sai da ka yanka shi sai ka lashe jini.
Eh.
Ok. To wane ne ya faɗa ma cewa an sha jini ana yin kuɗi?
Gaskiya ni dai farko yadda na fara ji a abun ga a waya irin wannan mutumin nan.
Ka tada kanka. Irin wani mutumin?
Wanda yake kuɗin jini, kuɗin jini ɗin nan.
Ok, waya wace waya kenan? Kana da babbar waya ne?
Gaskiya ni ko ƙarama ban da ita.
Mhm. To.
Ni ko waya ban da ita gaskiya.
Ok, to amma an ce an cire maƙogwaron yaron lokacin da aka yanka shi.
Ni dai iya abin da ka ji na hidi ma gaskiya iya gaskiya ta na hidi ma.
Baka cire maƙogwaron ba kenan.
Tsakani na har da Allah ni ba abin da na
To wai da ka kashe shi tsaya ka ji. Kai da ka kashe shi me zaka cimma? Wace me ka so ka cimma? Kana son kawai kai kuɗi shine zaka kashe shi.
Ni dai buƙata ta dai in ga na samu kuɗin da zan riƙa taimakawa mahaifana gaskiya.
Eh, to amma baka san cewa da arziki da kun yi ba na Allah ne?
Haka ne wallahi, tabbas na sani.
Eh?
Na sani tabbas.
Okay. To yanzu me zaka ce game da abun da ka aikata? Na kashe yaro, na yanka yaro, ka kwantar da yaro ka yanka shi. Yanzu ka yanka kwantar da kayan ka yanka ka, ya zaka ji? Ya zaka ji yanka kwantar da kayan ka yanka ka?
A gida gaskiya ba zan ji daɗi ba, ko ba haka ba?
Eh, to yanzu me zaka ce game da abun da ka yi na yanka yaro, ka kwantar da shi ka yanka shi a rayuwa? Me zaka ce?
Gaskiya.
Ka tada kanka.
Yawa.
Me zaka ce?
In aka yi mun gafara ina so, idan kuma hakan bai samu ba duk abin da ya kama tunda na riga na aikata dole haka ne ma za a yi.
Eh. Eh. To Allah ya sauka, Allah ya sauka.